To malamai wannan ya kamata su zama suna yi, kuma su tsaya su dinga zurfafa tunani. Malami ba zai ba shi zurfin tunani ba. Yanzu zamani ne na in za a kama biri sai an yi kama da biri. In malamai ba sa tunani sosai, za a dinga rufo musu wani abu a ƙunso, amma shari ake nufi ga al'ummar. Malami dan a ce liberal ne, sai ya goyi da baya ya dinga kamfen a kai, amma baya lura da abin da za a yi al'umma annabi na cuta. Ya kamata wani su dinga zurfafa tunani. Allah ya ji kan Malam Ibrahim Umar Kabo. Akwai wata ƙungiya da ta taɓa zuwa Afirka saboda ƙayyade iyali. Suka je duk ƙasashen da suke kewaye da mu, suka taho nan suka rubuto takarda za su zo a gana da su. Malam Kabo ya ce ba lokaci. Suka ce a'a, ba za su ce komai ba, kawai gaisa za mu yi uwantaka, ku gan mu mu gan ku, ku gan mu mu gan ku, shikenan mu tafi. Ya ce wannan ba zai yiwu ba. Haka suka haƙura suka bar Najeriya. Ya ce malam me yasa kai haka? Ya ce saboda in muka gaisa da su to sun gama sai da mu. Duk inda suka je za su ce mun goyi da bayan su ba ma gurin. Shine hangen nesa na malamai. Za su yi kamfen da mu ga baki ɗaya, ko ina suka je aka ce mu muka karɓe su za a yadda. To sai malami yana zurfafa tunani akan wannan. Haka ake. Ran da wa'insu suka zo gurina suna rigima, suna da ƙungiya guda biyu, kuma duk suna gaban shari'a. Ɗayan suka zo gurina suka zauna, muka haɗu da ƴan uwa ma'aikata aka tattauna. Za a ta suka ce ai sai ai hoto irin ɗauka. Na ce a ba za a yi ba komai. Ban yadda an yi ba. Na ce ba za a yi ba. Ce to da Allah za mu yi mitin a dinga turo mana wakili guda ɗaya, ba komai zai bai dinga ganin yadda muke ba ma harigido. Na ce shi ma ba za a kai ba. Sai suka tuni ga duk daraktocinmu, na ce abin da ya sa na ce kar a yi, a gaban shari'a suke. Mu kuma ɓangarenmu ɓangaren shari'a ne. Idan muka ɗau hoto da su za su nuna mai shari'a cewa a wajen gwamnati su ne legal, ingantattu, don haka sun zo gurinmu mun karɓe su. Mai shari'a in ya kallo nan zai yadda. Sannan wannan mutum da za mu tura su je ya zama witness, kullum suka ta daga mitin sai sun rubuta wakilinmu da ije. In suka gama mai shari'a suka ce su ne function ɗin da gwamnati ta yarda da shi, mai shari'a zai yadda. To shi sa nake son malamai su dinga zurfin tunani akan abin duk da za a yi. In babu wannan za a dinga cutar musulmi, kuma su ne jagorori amma ba sa gane abin da al'umma take ciki ake so a kai ta. Sai an yi tunani sosai, wannan shi muke so. Shi Malik Babikir a littafin The Dilemma of the Muslim Psychologist, ai ya ce wai they are sicker than their patients. Su wanda ake so su ja mutane su yi musu jagora su ne likitocin, ita to sun fi marasa lafiya rashin lafiya. They are sicker than their patients. To dole sai dai addu'ar Allah ya sa kowa ya faɗaka, a gane kuma wannan duniyar ita za a rabu da ita. In aka rabu da ita shi kenan sai a samu lafiya.